Jungle. Audio Jungle.
Muna nan mun dukufa muna mining, wasu na can suna TikTok. Allah sarki, duniya kenan. Wani har yau bai taɓa cin sile 5 a TikTok ba, banda wahala da eban zunubi da kashe kuɗin data da yake yi, amma ya riga ya zama fitina, ya riga ya zama wani abin da ba zai iya rabuwa da shi ba. Ga wanda zai kunna sau ɗaya a rana a awa 24, amma ya ce ba zai yi ba, ba zai yi ba. Masu yi mahaukata ne. Amma zai wuni a TikTok, zai wuni a Twitter, zai wuni a Instagram, yana shan data a kallon aikin banza da na ofi, aikin kallon celebrities, kallon waƙe-waƙe, kallon yara suna rawa, kallon shirme da shiririta. Wannan wani irin lalacewan zuciya ne. So alhamdulillah, mu dai mun gode wa Allah, kuma hakan da kuka yin ba zai hana mu taimake ku ba. Saboda me? Mu ba za mu ce wai don hakan ya faru ba za mu taimake ku ba. Ku ‘yan uwanmu ne har yanzu, kuma Allah ya ba mu arzikin, sai ba za mu taimake ku ba? Za mu yi ne ba don ku ba, za mu yi ne don Allah. Saboda haka wayannan bayan Allah, Allah ya sa sun gane kurakuransu. Kuma har yanzu, kamar yadda na saba faɗa, ba kuma kara ba, idan ko ya wuce ka, akwai mining ɗin Pi da Sidra Bank. Idan ma ka ce ba za ka yi Pi ba, na Yahudawa ne, bawan Allah, ga na Musulunci, bankin Musulunci Sidra, ka zo ka yi mining, ta iya yiwuwa ka taimaki kanka da 'yan uwanka da zuriyanka. Amma muddin ka ce ba za ka yi wa'annan mining ɗin ba, to lallai ina tabbatar maka da cewa za ka dawwama a bawa, ka bar 'ya'yanka su kasance bayi, tattaɓa kunnenka su zo su kasance bayi. Kaga ka cuce su, cutan da kuma babu magani. Ka riga ka sa su a wani hali na ƙaƙanikayi, ba wani solution da za ka iya samar musu bayan ka bar wannan damarmaki sun kuɓuce maka. Wannan dalili ya sa ƙasarmu ta gado Najeriya sun hangi abin da suka hanga. Ba wani mafita ko solution a ƙasar nan talaka da ya rage maka da ka rungumi blockchain technology, ka rungumi wannan hanya na cryptography, na cryptocurrencies ingantattu, musamman waɗannan Web3 ɗin, ka tafi a kai. Ba ka da wani zaɓi. Wallahi tallahi, ƙasanka ba ta da wani abin da za ta baka ka yi rayuwa. Ƙasanka ba ta da aikin da za ta baka ka yi rayuwa. Ko digirinka nawa, babu aikin balle ka samu. Idan za ka zo ka koyi ilimin wannan abubuwa, ka zo ka dukufa ka dinga yi domin rufa ma kanka da 'yan uwanka da zuriyanka asiri, ka zo ka yi. Saboda gwamnati ba ta da gurbin da za ta ajiye ka, ita ma ta kanta take yi. Gwamnatin da za ta hau, kuna ji ana faɗa, sai dai ta gaji bashi. In ta hau, gadon bashi za ta yi, kokuwa za ta yi da bashi ko kokuwa za ta yi da samar maka da aiki. Wannan abu ka zauna kama kanka tunani, kama kanka karatun ta nutsu. Yawwa, ba ta kai gwamnati take yi ba. Wannan duk zaƙin baki ne na ku zaɓe su. In suka hau kuma, kokuwa za su yi na ganin ya za a yi ƙasar ta surviving. Ba ta kai ba. Idan ƙasa bai surviving ba, kai da kake rayuwa a ciki, ta ya za ka surviving? So kokuwan shine ƙasan ta yi surviving, economy ƙasan ta ɗan tsaya, ko da za ta girgiza, kar ta girgiza mummunar girgiza. Amma Allah dai ya kawo mana ɗauki a ƙasan nan. Sannan har yanzu ku duba, ku duba, ku yi tunani, ɗan cryptocurrency a ƙasan nan da aka sa ma takunkumi, aka sa ma takunkumi, ake faɗa da shi, ake yaƙi da shi, ake yaƙi da cryptocurrency. Yau an wayi gari mutanen da ake rufe musu account don sun yi transaction na cryptocurrency. Yau kuma abin mamaki, in kai mai tunani ne, yau ƙasanka Tana ƙoƙari a hannun waɗannan mutane take so ta tatso wani arziki, ta tatso wani gurbin tattalin arziki da zai ginu, da ƙasan zai ginu a kai. Yau kana kallo suna sanarwa za su fara karɓan haraji a hannun wa'annan 'yan cryptocurrency da da suke yaƙi da su, suke rufe musu account, suke kiransu ba su san me suke yi ba. Yau kuma ƙasan ne za ta bi su tana tatsa daga arzikin abin da Allah ya musu. Wannan kaɗai bai ishe ka tunani ba? Idan har Najeriya za ta ce za ta fara taxing masu harkan cryptocurrency, wannan bai ishe ka tunani ba? Ka gane yanzu ƙasan ta rikice, ana nema mata wani hanya ne da za a sourcing kuɗi, a samo guraben tattalin arziki da zai tallafa ma ƙasan. Sai aka dawo gurin mutanen da aka daɗe shekara da shekaru ana faɗa da su, ana rufe musu account. A gunsu za a fara karɓan harajin da za a tallafa ma ƙasar. Wannan lamari ne kake tunanin abun banza? Wannan lamari ne kake tunanin ƙaramin lamari? To lallai idan bacci kake yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka farka.